Haziki ne jajirtacce. Tun sadda kuka zaɓo shi kuka ba shi wannan hukuma, bai bari aiki ya tsaya ba. Na san da goyon bayan ku da gudunmuwar a wannan jiha ta Zamfara da waɗannan shekaru da insha Allah na san akwai zakatan zasafa na hukumar zuran manyan daraktoci, wato daraktoci na wannan hukuma ta ZAGIS da kuma ita kanta ZUREP da ɗaukacin ma'aikata wanda zan gayyato Liman Muhammad Ya Tsamiya.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Jama'a, assalamu alaikum. A ƙara salati zuwa ga Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka sanya wannan taro da za a yi ya sanya mai shi albarka, kuma Allah ya sa a ƙare shi lafiya, a wanye komai da komai lafiya. Allah tabbatar da alkhairi. A cika da Fatihatul Kitab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Mu fara wannan unguwar domin muna tsammanin kusan kowa nan yana da sha'awa domin ya yi shi. Insha Allah sauran bayanai shi iya zai muku. Wannan shine takaitaccen bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Takarda, alhamdulillah, takardar mallaka tana da alfanu. So da yawa za ka ga cewa wani abokinka ko amininka ya samu matsala ta kotu ta an rufe shi, wanda ke so da yawa za ka ji alkali ya ce ba zai bada mutum beli ba sai wanda adda gida waje kaza. To wani an ce kana so. Alhamdulillah, wannan shiri dai a takaicen takaitawa shiri ne wanda mai daraja gwamna ce mai hito da shi don sanin muhimmanci wannan takarda. Maimakon a tsaya sai an jira al'umma sun taimaka ma'aikatan mu an ba su takarda, don da an sauwaƙa sauƙin an san takardar nan, wanda yake sanin kowa ne canza certificate, duk wanda ya ce yana son ya yi shi to ya ja maka ne wani dogon aiki wanda yake kana iya shekara da shekaru bancin kuɗaɗen da za ka kashe, amma abin nan ya faskara. Amma alhamdulillah, ita wannan ma'aikata tamu ta sauwaƙa komi, kuma cikin sauƙin ma da aka sauwaƙa shi na mai daraja gwamna ce to ba wai tsaya za mu yi mu zo, a'a, mu zo mu bi al'umma gida gida don mu ɗauki bayanansu a ba su takarda cikin sauƙi. Wannan bayanai da ake so a ɗauka, na daidai za a san sunanka, shekarun haihuwarka da sana'arka. Za a nemi takardar mallakar ka gidan, wato takardar shaidar sayan. In hili ka sayi kafin ka gina gidan, za a ce ina take. In kuma gida ne ka sayi ginan ne, za a ce ina take. In kuma gadon gidan na kai wanda yake an ba ku takardun rabon gado, za a buƙace su. So inda babu ita, akwai wata takarda ta affidavit wadda wannan ma'aikata ta shiryo, wanda za a kai, za a ba a kai ta kotu, wadda za a bugowa sai a yi amfani da ita. So bancin wannan kuma sai issue na takarda identification, takarda wadda za mu samu wadda aka sunanka da kake so ya zo ka shi certificate. Wannan takardar shine kamar voters card, driver's license, international passport ko ID number wadda take wadda a ɗauke da sunanka. To su waɗannan takardun su zaka ba ma'aikatanmu waɗanda za su ɗauki lambar ta sa cikin na'urarmu, shikenan. Wanda yake idan an kai wannan aka ɗauki wannan bayani, bayan 'yan kwanuka kaɗan za mu zo mu wani abu wanda ake cewa public display. Kamar nan a wannan unguwar taku, muna iya mu zo wajen masallaci wanda kowa ya san ya zama prominent, mu zo mu liƙa sunayen mutane wanda data da aka ɗauka tasu za a ba da za a liƙa shi nan na sati guda, so da duk wani wanda aka ɗauki suna ne ya zo diba ya gani shi sunan nan ba a samu typing error ba ko ba a samu wani kuskure ba wajen ɗaukar bayananka. Sai ka diba ka gani, inda duk bayananka daidai suke, ba sai ka wani ƙorafi ba, sai ka tafi. Wanda adda ƙorafi, akwai officer ɗinmu wanda za mu aje nan, sai ya gaya mashi, sai ya gyara. Wanda yake za a zo after one week, insha Allahu, za a tai a buga certificate ɗin nan, a kira mutane su zo su ansa. Kuma abin mamaki a nan, bancin an isko ka har gida an zo an ɗauki bayananka, mai daraja gwamna ya ce wa an shi dubu da za a bayar, wanda ke kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Saboda haka mai daraja gwamna ya fito da wannan shiri don ya taimaka ma al'umma wannan jiha don su buƙata al'amura na rayuwarsu. To sai dai wajen an san certificate ɗin nan 10,000 nan da ya ce a bayar, to mun ɗaya mashi kashi kashi don muna son mutane su san muhimmancin abin.
Duk daga ranar da mai daraja gwamna ya sa masa certificate hannu, daga wannan ranar zuwa kwana 60, duk ka zo ma'aikatan mu 10,000 kacal za ka bayar ka anshi certificate. Amma idan ka bari ya kai 61 zuwa kwana 90, to kuɗin nan za su ƙaru zuwa 20,000. Haka kuma idan ka bari suka kai kwana 91 zuwa kwana 120, kuɗin nan za su koma 30,000. To da bayan kwana 120, to za ka biya normal payment ɗin da aka yi na 40,000. So don haka ina kira ga al'umma da cewa idan lokaci ya yi aka ji an ce certificate ɗinka ta hito, ka hanzarta ka ce ma'aikatan nan don ka anso abinka. So da fatan al'umma za su ba da goyon baya kamar wanda ya kamata. Duk da ba zan ƙara wannan bayani nawa ba, sai na yi godiya ga mai ba da shawara ta musamman ga gwamna akan economic matters. Magana gaskiya, wannan bawan Allah shi ta jajircewa shi da bayanan da muke bashi yana ji kuma yana zuwa ana kai mai girma gwamna. Shi yasa mai girma gwamna ta ya yarda da wannan ma'aikata ta mu, wanda kowane lokaci duk wani abin da muke buƙata zai kai mai daraja gwamna kuma a ba mu approval nan take. Shi yasa kuke ganin al'amuran mu kusan yanzu Zamfara babu wata ma'aikata wadda ke tafiyar da al'amuran ta irin wannan ma'aikata ta mu. Don haka mai girma mai bar Allah ya so a yarda, sai dai kaga abin da ya ci gaba. Insha Allah abubuwa za su. So don haka muna godiya ga duk wanda ya halarci wannan waje, da fatan jama'a kuma idan ma'aikatan mu sun fara zagayawa, duk haɗin kan da ya kamata a ba su za a ba su don ganin cin nasarar wannan shiri namu. Da fatan ya kama kowa da alheri. Thank you so much.
Executive Secretary ZAGIS, uwayen ƙasanmu, wakilan uwayen ƙasa maza da mata, assalamu alaikum. Hakika wannan taro na yau yana da matuƙar muhimmanci a wannan tafiyar da mulki na gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Duba da inda aka fito da kuma inda muka dosa, sannan duba da matsaloli da muke fuskanta. So wannan tsari na ZAGIS da ya hada da Systematic Property Registration Program yana da matuƙar muhimmanci saboda gwamnatinmu za ta yi amfani da shi fannoni daban-daban. Muhimmai a cikinsu, za mu yi amfani da shi ta fannin tsaro, za mu yi amfani da shi ta fannin tsare-tsaren tattalin arziki, wanda zai ba mu dama mu gano ward ward, polling unit polling unit, gundumomi, garuruwa manya da ƙanana, me suke buƙata, me yawan su, me yawan gidaje. Duka waɗannan abubuwa babu su a halin yanzu. So yana da matuƙar wahala ita gwamnati ta iya ƙayyade iya gwargwadon abin da za ta iya sa wannan ƙaddamarwa. Kuma a madadin shi ina ƙaddamar da wannan shiri, kuma ina mai a bisa wannan tafiya wanda ba ni da haufi, ba ni da shakku ga shugabancin wannan tafiya a ƙarƙashin SA Infrastructure da shi kan shi ES da Economic Adviser mu yi nasara. Kiran mu shine uwayen ƙasa da ke nan, ku isar da saƙon gwamnati, a ci gaba da ba mu goyon baya, ku isar da saƙonninmu ga masarautu. Duka muna nan tahe. Wannan aiki ne da ya shafi kowa da kowa domin mu samu samar da ababen more rayuwa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a na shirya. Assalamu alaikum.
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To da Allah, ina masu shirin?
Resolution is very high. Wanda ke we are far ahead of that.
Sai sun amfani da high health, sun an cika form, amma mu directly komai ake rubuta.
So this is an updated version.
Yeah, it's an updated version.
It's commendable gaskiya. Allah ya ba mu sa'a.
So wannan aje a yi drafting, a yi
Me ya rage bancin ka capture ɗinsa?
Eh, za a ci gaba da ɗaukar
Details ɗin shi za ka ɗauka yanzu.
Sai a ƙare Bayan submitting zai transmit to can central na ZAGIS.
Sai ka gama.
Can if there is any correction da suka noticing, za su kira wane wane suka ɗauka wasu kaza.
Make correction ko ka gyara whatever. Amma dai these are the four coordinates. Kuma gidan four angles gare ko five ko six kuma nawa za a ɗauki kowane dot. Kowane dot yana da coordinate. Don ai plotting nashi zai ba da length ɗin gidan, height ɗin shi, tsawon both sides zai
I think you can release him
Insha Allah.
Thank you for your time.